Yanda suke jin ba su da mutunci, mu ma ba mutuncin ne da mu ba. Kara ce kawai da son mai girma gwamna a zauna a lafiya da al'umma da yake yi, da lallaba al'umma da yake yi ta jihar Kano, domin su suka zaɓe shi kuma su yake ganin daraja. Amma wa'annan timawa, wa'annan 'ya'yan baki da ɗan gidan baiwa da ɗan gidan baki da suke son su taɓa mutuncin mai girma gwamna, suke so wai a dalilin su kare masarauta, wanda shi ma wanda suke so su kare ɗin, mai martaba Alhaji Aminu.
Zauren Abba Gida Gida.
Gida gida, ga ka a zauren Abba Gida Gida, me zaka ce?
Abin da ya kawo ni wannan zaure naka na Abba Gida Gida, na shigo wannan zauren ne domin ba wai mun koma jam'iyyar APC, na ga wasu la'anannun yara, wasu marasa kunya, wasu 'ya'yan bakin wuta ko kuma 'ya'yan bakin uwa, 'ya'yan kazo na zo, har da ɗan gidan baiwa a cikinsu. Ka san biyu ne, ɗayan zuwa ya, ɗayan kuma ɗan baiwa ne. Saboda wata harka ta masarauta suna taɓa muhibbar gwamna ko suna taɓa so su taɓa mai girma gwamna. To idan suka ce za su taɓa mai girma gwamna, ba jam'iyyar APC ce ta haɗa mu da su ba, ko menene ya haɗa mu da su? Ai sun san daga inda muka fito. Mu 'ya'ya ne na Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda yanzu muke tare da mai girma gwamna. Kuma duk rigimar da dama ake yi, mu ne dai field marshal ɗin, mu ne wanda muke dakaran Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, yanzu muke bin Abba Gida Gida. To wannan haƙidar da muka ɗauko ta yaƙi da su, ba za mu sauke ta ba. In dai za su taɓa darajar mai girma gwamna, wa'annan timawa na jam'iyyar APC wanda muka zo muka samu, za mu ci ubansu da ada waje irin na siyasa. Yanda suke jin ba su da mutunci, mu ma ba mutuncin ne da mu ba. Kara ce kawai da son mai girma gwamna a zauna a lafiya da al'umma da yake yi, da lallaba al'umma da yake yi ta jihar Kano, domin su suka zaɓe shi kuma su yake ganin daraja. Amma wa'annan timawa, wa'annan 'ya'yan baki da ɗan gidan baiwa da ɗan gidan baki da suke son su taɓa mutuncin mai girma gwamna, suke so wai a dalilin su kare masarauta, wanda shi ma wanda suke so su kare ɗin, mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, a kansa suke da abin da suke. To ko mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero yanzu ya je gaban mai girma gwamna, durƙusawa zai ya gaida gwamna a matsayinsa na gwamna, gwamna ya gaishe shi a matsayinsa na tsohon sarki wanda ya taɓa mulkin jihar Kano a baya. To ko shi baya raina mai girma gwamna, amma wa'annan 'ya'yan bayin da wancan ɗan kazo na zo ɗin, wanda asalinsa ba ɗan jihar Kano bane zuwa yayi, idan ba ku fita daga sirgin mai girma gwamna ba, za ku ja mu ringa ciwo iyayen gidanku mutunci irin na siyasa, za mu wulaƙanta iyayen gidanku irin na siyasa. Wannan kawai sako ne na takaitacce wanda bai wuce minti 1 ba. In ya je ya je, in bai je ba mu haɗu da.